To, mu 'yan Kwankwasiyya muna cikin godiya ga Allah ƙwarai da gaske bisa ga nasara da muka samu. Don mu har mun riga mun samu nasara. Ba ina bayyana cewa mun riga mun ci shugaban ƙasa ba, a'a. Wato nasarar da muka ci shine, wato idan ka kalli ɗan takararmu na shugaban ƙasa da ya ɗauko jam'iyya cikin wata 9 zuwa 10, shi kaɗai. Na ce shi kaɗai saboda duk wanda za ka gani a wannan jam'iyyar sai dai ya zama yaronsa ne, shi ne ogan. Oga dama za ka ji ai oga ake cewa in ya zo ko ga oga ga oga, haka zaka ji matasa suna faɗi. Kowa shi ne ogansa, ba shi da oga. Madalla namijin duniya. To wannan nasarar da ike samu cewa shi kaɗai ne ya ɗauko jam'iyya shi kaɗai a kudu da arewa, gabas da yamma ta Najeriya, ya karaɗe ta a Najeriya, ya zama ana irgawa da shi. Ba shi da gwamna ko ɗaya, har a jihar da yake ba shi da gwamna. Wai suka ce iya Kano aka san shi. Tafiya sai tafiya aka fara cewa iya arewa aka san shi. To yanzu dai ƙarshen tika tiki tik, ko bai ci shugaban ƙasa ba, za a bayyana sakamakon zaɓe. Za mu ji wai iya Kano ne suka san shi ko kuwa. Na ga sakamako ya fara fitowa daga Katsina, ya fara fitowa daga Jigawa, ya fara fitowa daga wato Sokoto, Kaduna, irin su Filato. Ban sani ba ko masu irin waccan maganar sun fara gane cewa mutumin nan ba iya Kano ya tsaya ba. Idan kuma ka dawo Kano, dama ya riga ya yi wa Kano, wato yau ya nuna wa duniya cewa Kano ya tafi yawo ne zuwa local government 500 a Najeriya, saboda dama Kano ta ce. Zaɓen jiya ya nuna wa duniya cewa shi Kano ta ce, ba sai ya tsaya yawo a Kano ba. Da wani maƙaryaci da yake zuwa ya ce muku su suke da Kano, za su ba da ƙuri'a miliyan 5, za su yi taron tattaki na mutum miliyan 1, su suke da Kano. A zo za a yi taro, kaga an je an tura motoci ƙauyuka, an ba da 5,000 duk mutum ɗaya. A zo da mota ɗaruruwa a cika stadium. A zo stadium a cika, a yi taro, kaga ana cewa su suke da Kano, a yi ta propaganda da hirme. Su sun san ƙarya suke yi. Amma kai da ba a Kano kake ba, ko kuma wataƙila a Kanon kake amma kai bagidaje ne, baka san cewa masu zaɓe su ne wanda kake tare da su ba. Su masu zaɓe ba wasu mutane ba ne ba. Maƙotanka ne da maƙotana, wanda kake hawa a daidaita sahu ɗaya da su, wanda kake zuwa ka ci abinci tare da su ne fa masu zaɓe. Wanda kake gani a gurin taro, ai maƙotanka ne da maƙotan wasu suka zo suka haɗu. Kai ka fi gwamna sanin cewa iya da mutane ko ba shi da mutane. Ko ba ku fahimta ba? Ni yanzu na fi Kwankwaso sanin asalin cewa ana son shi ko ba a son shi. Domin duk wanda zai je kusa da shi dama ca zai yana yin sa, dan dama duk wanda ya je kusa da shi nahi ne. Duk wanda ya je kusa da shi ca zai dama duk gari kai ake yi. Ko ba gane ba? Amma ni da nake zuwa teburin mai shayi, in je kasuwa, in je tasha, in je restaurant in ci abinci, in hau a daidaita sahu. Ka fahimta ko? In je in sayi rake. Ka fahimta ko? Ni ne nake gane Kwankwaso iya da tsuran mutane. Dan wanda yake kusa da Kwankwaso ai duk manyan mutane ne ai. Duk wanda yana kusa da Kwankwaso ai ba talaka ba ne ba. Ai manya ne a kusa da shi, dama duk nahi ne. Ai shi ɗan siyasa da iya da basira, wanda suke kusa da kai ai ba za ka gane ana son ka ta hannunsu ba. Jama'a za ka kalla. To amma duka wannan gardamar ta ƙare. Wani maƙocina idan muna musun siyasa da shi, sai murya ta kamar za ta dahe, saboda shi ya gamsar da ni cewa shi wallahi abin da yake ce min Kanan ma bai da Kwankwaso zai ci Kano ba. Wallahi Kanan ma sai an yi an gani. Kaga a ƙa'ida ko ba na yin Peter Obi, ba zan ce a jihohin Inyamurai ba a san sa ba, ba zai iya kawo ta ba sai an yi an gani. In dai ni ina da hankali.
Ai ko za ka yi analysis, kai hasashe, ka yi hasashe irin wanda in ranar ta zo, wanda ka yi wa hasashen in ya tuno ka, zai tuno, "Oh, ashe wani iya da kaifin basira, iya da basira, ya hango kaza." Amma kakka yi hasashen da in ranar ta zo na tuno ka zan gano ka a mahaukaci. Ka fahimta ko? Yanzu kamar wanda ya ma hasashe ya ce Kwankwaso wallahi baya ganin zai ci Kano. Yanzu idan ka tuno shi yau, sai ka dinga tuno kamar mahaukaci kake tunowa. Saboda me? Za ka ce, "Ah, to wani da bai da ƙwaƙwalwa, bai da tunani, bai fahimci Kano ya take ba." Saboda lokacin da yake gaya ma haƙiƙan cewa yake yi da gaske yake. To dai yanzu ƙarshen tuka tiki tik, ni ban san wani babban mutum a Kano da ya ci zaɓe a mazaɓarsa ba a APC. Ko baka fahimta ba? Babban mutum a Kano, ko gwamna, ko mataimakin gwamna, kai jama'a, ko shugaban jam'iyya, kai ba a mazaɓarsa ba, a rumfar da ya bi layi ya yi zaɓe ma faɗuwa yi. Haba da Allah, haba da Allah. Ka yi imagine da ba su raba kayan corona ba, to wai su da ba su raba kayan corona ba, su a ya suke ma wai? Sun fa raba kayan corona ne duk suka faɗi. To wai da ba su raba wannan atamfofin ba da abinci, to su wai da su ba su da kowa dama daga su ya matansu. Ai daɗin jama'a kenan, in ka guji mutane za ka neme su. He matan naka su kai su je su baka ƙuri'as da 'ya'yan naka ko? Ɗan talakan da ka rena shi kake zuwa kake wa kaman za ka yi kuka a wannan karan dan ya zaɓe ka. To yanzu dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Ku tambayi min Atiku, ya kasuwa? Atiku na Shekarau. Atiku na Shekarau. Wai wancan zaɓen Kwankwaso ya kawo wa Atiku ƙuri'a 300,000. 300,000 a Kano. Aka ce wai Kwankwaso ya ci amanar Atiku. Ya yi waye, ya yi waye, bai mara aiki yadda ya kamata ba. To bari mu gani. Bari mu gani in an jima Shekarau nawa zai kawo Atiku, ga mai amana can, ai malami ne, iya da gemu. Eh, shi malami ne, iya da gemu, iya jan aya. Yanzu za ku gane mai gaskiyar gaske da mai gaskiyar ƙarya. Za ka gane kai Atiku, za a gane ya gemun yake. Za mu gani ƙuri'a nawa zai baka. Ko? Tun da Kwankwaso ya ci amana ka, bari mu ga shi mai amanar. Ba ka kama Shekarau ba? A rumfar da ya bi layi ya ci zaɓe ma faɗuwa yi. Ba da kowa a Kano. Daga shi 'yan shura. 'Yan shura kuma da ya zo 'yan NPP ya tafi ya bar su. Amma sun ƙaryata sun ce a'a, duk ya tafi da su. To yau 'yan manuniya ta nuna ina masu musun. Ina 'yan shura suke. Ka fahimta ko? Saboda haka zaɓe mu alhamdulillah mun ji daɗi sosai. Domin duk wani mutum da ya tsaya takara a Kano a APC muna sa ran ya taɓa ƙasa. Yanda ake cire batiran fitila a zuba sababbi, haka aka yi wa APC a Kano. Ta mutu murus.